In kai na magana akan banna, baka duba mutumin da yake bannan, ka duba illar da bannan za ta wa mutane. To ita ce, ba wai akwai maganar da wani in yayi ta ba wai ya isa a tanka mashi ba ne, amma ana tanka mashi ne saboda girman abin da ya ɗauko. Misali kamar wanda yaron na Suleja da yake cewa kowa kowa kafiri ne, duk malaman sunna ya kafarta su, duk wani musulmi a Najeriya ya ce kowa ɗagutu ne, kowa kaza, kowa kaza, kowa kaza, aqidarsa tana kama da ta Boko Haram, Boko Haram haka. Ai kaga ai abin da ya ɗauko, rigimar da ya ɗauko ai tana da girma ai. Kaga yanzu idan aka yi magana a kansa, shi yana so ne a tattauna, har yana ce a gayyato duk malaman Saudiya ya zo a yi zama da. Kaji mutumin da ko baki bai iya ja ba yadda ya kamata. Ayan Qur'ani in zai ja ba ta zuwa yadda ya kamata, sannan karatun shi gaba ɗaya 24 hours surutu yake yi, baka ji yana fitar da wani ƙanshi ra'iha ta ilimi. Sannan shi ne yake cewa a gayyato malamai daga Saudiya a zo a yi zama da shi. To kaga yanzu wannan in ya ɗauko rigima, in kaga an tanka masa sai dan ruduwa da al'umma ko ceton al'umma, ba dan shi ya kai ba. Yanzu darajar Fir'auna da Annabi Musa za ka hada? Akwai hada mahala? Amma Allah ya ce wa Annabi Musa ya je ya tattauna da Fir'auna. Ba dan Fir'auna ya isa a tattauna da shi ba, sai dan girman abin da Fir'auna ya zo da shi. Haka ni shawaran ma da nake bayarwa game da wannan yaron matashin nan na Suleja. Gwamnan Neja ya kamata ta kamar yadda buƙaci a zauna da shi, a zauna da shi. Eh, ba wai an gama da shi ba ne, ai baka san me ke ƙasa ba. Eh. Misra. Ai ka san rigimar ba ta Misra ba ce. Bigimar ba wai ta ya je Misra ko bai je ba ne, rigimar abin da ya ɗauko ta guba ce. Dan yanzu misali matsala ce da in mutum in aka bar su sai su zo su ɗauki makamai ba a sani ba. Su ɓata sunan musulunci, su yi ɓarna da sunan za su kawo. Ba haka su Muhammad Yusuf suka yi ba. Yanzu Muhammad Yusuf da ya zo a cikin abubuwan da ya taho da shi, Muhammad Yusuf ai ba karatu yi sosai ba. Za ka ga Muhammad Yusuf da hayaniyarsa, za ka ga in ya zo tafsirin Qur'ani fassara tarjama kawai yake yi. Sannan ka je ka ga tattaunawar shi da Fantami, ka ga har gyaran larabci, larabci wannan bai iya ja, Muhammad Yusuf bai iya janta yadda ya kamata ba. So amma kaga ya tara mabiya ai da yawa. To su Ja'far da su Malam Albani da suka nemi su yi suke magana a kansa, ai ba wai dan ya isa ba ne, sai dan abin da ya ɗauko yana da girma. So alaka rigima ba wai ta Misra bace, rigima ce ta Najeriya tana cikin wani bala'i. To kar a ƙara mata bala'i kan bala'i. Yanzu idan aka bar shi a haka, akwai mutanen da sun ruɗu da shi. Wasu daga cikinsu Ahlus sunna ne yan uwanmu. Akwai abubuwan da yawa da shi bai fahimta ba, wanda ba za mu zo a nan muna magana ba, amma in mu da shi ne muka gaya mashi ya ji, sai ya kawo dalilan da yake ganin cewa zai kawo. To kaga magana da aka yi ba magana ce ta dakatar da shi ba, magana ce ta wa a zauna da shi kamar yadda ya buƙata. Kaga sai a kure shi, an kure shi kenan magana ya kare. Amma aka bar shi a haka yana magana, ana magana yana martani a media, duk wanda ya magana ya to a haka zai ci gaba da rudan mutane. Sannan ba mu san suwa suke sponsoring nashi ba. Ko kun bayyana? Kuma ka duba tun kafin wannan duk fatawoyin da yake zuwa da su galibin su kuskure ne. Yanzu haka kawai fa na ga wani karatun shi yana cewa wai duk macen da ta sa jambaki haramun ne. Makeup, duk macen da ta yi kwalliya haram ne. Mutanen da Allah ya ce afa awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Allah ma da ya tashi sifanta su ya ce suna cikin sifa ce ta kwalliya. Ka je ka karanta ayan wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, zaka ji ya kama ganan hadda kwalliya. Har wani sahabi ya ce ina son in riƙa yin kwalliya kamar yadda mata na nake so ta ringa mu. To kaga da ya tashi sai dunkule diyar kai matan da ya kai su wuta. Shi fa kaji karatun shi maganan jahannama kai ake. Yanzu dan Allah yanzu wanda ya kai ya tsaya yana fatawa yana magana akan babi na addini, dan girman Allah in ba wai harkar ilimi a Najeriya ta yi arha ba. Harkar malinta kowa yanzu kawai sai zo kafa kyamara tunda bidiyo ta yi arha, kowa kawai shi ma malami ne, da wanda ya karatu da wanda bai yi ba, da wanda ya iya fassaran da wanda bai, kowa da wanda yake da asali a ilimi da wanda bai da shi, kowa shi ma malami ne. Ba an samu matsala ba. Yanzu shi ya gaya mai waye malamansa su aka karanta da shi.
Sai ma a fara daga malaman tukunna kafin shi ma tukunna. To kaga akwai matsala. To shi yasa muke hazzarawa, duk mutumin da ka gan shi a Najeriya yana da'awa, ya kamata ka san malamansa. Galibi wanda baya da malamin nan akwai matsala. Ko kun fahimta? Sai yasa kaga Muhammad Yusuf, duk tarbaban da ake ta yi, waye malamansa? Kame kame ne. Ko su Jafar din da ake magana malamansa ne, ba wai zama yayi karatu ne da gaske a wajensu ba. Haka sa Albani, haka Malam Daurawa. To haka ya kamata gwamnatin Neja ta san me ya kamata ta yi. In ba so ake a sake kunno mana wata bala'in ba. Boko Haram ga ita har yanzu ba a gama da ita ba. Kallo duk wannan bala'in da ka gani a Najeriya ne, insecurity, burbushin Boko Haram ne ba. Duk ita ta haifar da su. Kafin zuwan Boko Haram ƙasar nan lafiya lau ake zaune. Amma suna bullowa, makamai ya yi arha a hannun 'yan mutane, kowa yanzu yana da makami a hannunsa, kowa ya kashe wanda yake so. Ga nan ko ta ko ina ta'addanci a Najeriya. Wannan shine matasan nan da suke tasowa, abin da ya haifar da wannan shine manyan fa ba su ja su a jika ba ne. Shi yasa kowa in ya tashi kawai sai ya buɗe ƙungiyarsa, kowa in ya tashi kawai sai ya je ya buɗe fejinsa. Shi ya ce kai ka je na cewa ni ban da ubangida, ban ba uban da nake wa aiki. Kuma haka ne, saboda da ya taso ba wanda ya ja shi a jika, yana ta harkokinsa. Kuma hatsari ne matashi ya je ya karatu ya zama da cewa kun gyale shi, za a samu matsala, za a samu matsala. Ai shi yasa muke ta cewa ƙungiyar Izala abin da ya kamata ta gyara kenan shine wa'innan matasan. Matashi zai taso ba a san cinsa ba, ba a can ba wanda ya taimaka mishi ya karatu, ya je ya yi karatu, ya fafutuka, sannan yanzu ya zo ya zama wani abu yana wa'azi, ka zo ka ce mishi ga abin da zai faɗa, ai kaga matsala za a samu. Amma idan da ƙungiyar ta ja su a jika tun lokacin da take ya matashi yake karatu, ya zama ƙungiyar ta shige shi ta, to ita za ta ce mishi ga abin da ya kamata yi. Amma yanzu ƙungiyar Izala ba ta da wata fawa game da matasa, sai dai ta ba su shawara. Ko mu nan ana kira mu, su Balalo sukan kira mu su ce ka abin da suke so mu kiyaye kaza. Wannan dai kawai a ba mu shawara, amma bai zama dole ɗauka ba. Me yasa bai zama dole ɗauka ba? Saboda me? Ba su da mallaka ta, ba su da mallaka ta. Saboda kaga me? Tsakanin da su kawai shawara ce. Saboda sada na je karatun ba wanda ya ɗauki nauyi na a cikin su. Kaga yanzu tsakanin na da su shawara ce. Ko kun bai ci abu da kyau? To wannan fa yana ɗaya daga cikin mas'alar ƙasar nan. In ana so a daƙile wannan abin, to sai ya zama na cewa malaman nan sun ja matasan nan a jiki. In suka ja su a jiki, to da hikima za su yi ta gaya musu. Wannan hikima sai ka ga mutum na jin nauyi. In aka kira shi aka ga ya wani kuskure, sai ka je ka ji Balalo ya kira ka, ai ka ɗan ji girma. Ah, Sheikh Balalo ne ya kira ne yanzu. Ai daga nan zaka ɗan ji nauyi. Ai ni nan Sheikh, me sunan shi, Sheikh Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna na Kano, ya taɓa kira na. Ya taɓa kira na. Ina ji wani karatu nawa ya gani yasa aka nemo namba na ya kira ni. Mun daɗe muna waya da shi. Ya kira ni, ya mun nasiya, ya babban shawarwari. Ya ce ya kai sati yana neman namba na bai samu ba. Ya ce kai na ka shiga haka. To yanzu dan Allah yanzu idan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a yanzu ya ga wani abu ya kira ni ya ce in bari, yana ganin ba daidai ba ne, sai in ce ba zan bari ba. Saboda kaga da kanshi ya kira ni, ya mutunta ni. Ja a jikan da ake magana kenan shine zai daƙile wayannan abubuwa. Shi yasa ka je ka duba, babu natsatsun matasa da suke da natsuwa a harkar da'awa da addini kamar matasan Kano. Saboda an riga an jajja su a jika, malaman suna da mallakan matasan. Da haka da wahala ka ga matashi malami a Kano yana shiririta, yana da masu faɗa masa. In dai Kano ne, su da Sani suna nan, su da Bashir suna nan, duk matasan nan suna ƙarƙashin su. Za ce musu ga abin da za ku yi, ga abin da ba za ku yi ba. Amma ka zo Kaduna, tab, ya sai dai du'a'i. Ko ka je Sokoto, ai sai dai du'a'i shi ma. Rabuwan kan ma kusan yafi a can. Kaga akwai matsala. Muna fata Allah ya shirye da mu, Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan ita ce matsala, ita ce matsala. Da haka sai ga mutum ko ya taso bai da hadafi da kiyayya ke ƙungiyar Izala. Kuma izalan nan maka ta Malam Gere ce in mun fita ba mu sai ina za mu je ba. Ya ce da inda za mu je, da in mun fita akwai inda za mu je, da sai mu fita. Da haka za haƙuri, saboda ba wata ƙungiya a Najeriya da in ka fita za ka je kai addini bisa koyarwar Annabi kamar Izala. Wallahi ƙarya kake yi. Dole ko ƙaƙide in ka gudu za ka dawo.
Sai ka je ka tadda son zuciyar da ke can ya ci uwar nan. To ya ka iya? Sai ka bi su a inda suka yi daidai, inda suka yi kuskure kuma Allah ya yafe musu, ka kauce. Mu yadda muke mu'alanta izala kenan. Mu muna cikinta, kuma inda ta yi daidai mu bi ta, inda ta yi kuskure mu kauce, kuma mu nuna cewa ba daidai ba ne, shikenan. Ba irin yadda wasu ke zuwa su je su yi ta kilidanci ba, ko izala ba ta kuskure. Duk inda ta yi kuskure sai a ce sai an ba ta kariya. A mu ba haka muke ba. Allah ya kiyaye, Allah ya shirye da mu. Za ka ga a nan wajen Imamu Abu Hanifa sai ya ɓangare, amma tare da cewa maganganunsa din ba hujja. Sai suka ce ga magana annabi, sai yake cewa ay wa ayyimal imra'atin nakahat bi ghairi izni waliha, duk macen da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batilun batilun batilun, auren nan ya lalace. To kaga wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, ka duba hadisi mai namba ta 2803, zaka ga Imam Al-Albani ya sa shi a cikin Sahih Jami. So idan ka duba a nan ya ce to wannan aure ya lalace, hatta walau qala bi sihhatihi min man qala min al-fuqaha an ijtihadin, ko da wani yana ganin auren yayi da ijtihadin sa, kaga yana nufin waye? Abu Hanifa kenan. Yace ko da wani yana ganin auren yayi saboda ijtihadin sa, ya ce wannan magana kan ba za a ɗauke ta, fa innal ibrata bid dalil. Ai magana dalili ake, ba dalili ba magana malami ake ba. Ba wai za a duba cewa Imamu Abu Hanifa babban malami ba ne a kama maganar sa, a'a, ya kawo dalili, shine addini. Kaga da za mu yi addini a haka da mun huta. To kaga a nan da ya ce fa innal ibrata, sai ce bid dalil, ba girman malami ake dubawa, abun lura dalilin me ya kawo. To a Najeriya ne ga ana ganin girman malami ne, duk in yayi dama dama za a yi, in yayi hagu hagu za a yi, tunda yana da girman lawani da kuma babban riga da alkyabba da babban mota, shikenan ko me ya faɗa daidai ne. Haka muke a Najeriya, ba a sabawa ko me ya faɗa. In siyasa ce, in ya ce a zaɓuwa ne kuma wannan na an san ba daidai ba ne, sai a bi shi haka. Ai tunda malam ne ya faɗa shikenan. Kaga shi kuma ya sayar da ku gaba ɗaya, ya ƙarfi kuɗin. Wannan ba daidai ba ne. Ba ma duk girman malami da kake gani a Najeriya, na rantse da Allah darajar annabi yake ci. Daga ran da ka kauce ma annabi kuma mun kauce maka. Ba wani malami a Najeriya da yake cin gashin kansa wai darajar sai ne yasa wai ake bin sa. Wallahi ka rabu da annabi ne. Daga ran da ka rabu da annabi mun rabu da kai. Shikenan kawai. Kai sha'anin ka, mu ma mai namu. Saboda in dai har dan annabi muke bin ka saboda kana hidimtawa annabi, daga ran da ka daina hidimtawa annabi ka koma hidimtawa son zuciyanka, to mu kuma ba ruwanmu da kai. Saboda alaka abin da yasa muke baka girma ai saboda alaƙar ka da annabi ne. To daga ran da ka daina yi annabi hidima ka koma bin son zuciyanka, to me ruwanmu da kai? Kai gabas, mu za mu gabas, kai kai yamma. Akas wa bil aks. Ko ba haka ba? Saboda mun san gabas din ita ce daidai. To mu kaga muka yi gabas, kai kai yamma. Ba abin da ya dame mu da kai. Haka mu duk wani malami da kake gani a Najeriya kaga muna martaba shi, muna mutunta shi, to yana da alaka da girmama annabin. Amma wallahi in baka girmama annabi, daga ran da baka gane ka, da rantsi da Allah dan gidan drama ma yafi ka mutunci a idan mu. Ba abin da ya dame mu da kai. Ko ba haka ba? Saboda mun san dan gidan drama iya illa da zai yi wa kansa ne, kai ko zaka wa al'umma annabi ne gaba ɗaya illa. To kaga ko goma shi da kai. Ko ba haka ba? Saboda haka mu abin da muka yarda da shi ke za a ce la fa innal ibrata bid dalil. Girman ka da darajarka a wajen mu, ka kawo dalili, to baka kawo ba, to ka yi haƙuri.